Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fasubhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Masu kallon da saurare a wannan tasha ta Africa TV 3 a cikin wannan shiri na kalubalen aure da ma'aurata a yau, muna yi muku sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala bisa dukkan ni'imominsa gare mu da dama da yake ba mu haɗuwa cikin wannan shiri. Kamar yadda aka sani, shirye-shiryenmu da yawa sun gabata, har shiri na ƙarshe shine wanda muka fara bayani akan wato a cikin ɓangare na mummunan zaɓi, magana ta zaɓin ashabul firaq, ahlul bid'a, waɗanda shari'a wanda zaka ga sun fice daga cikin kunzumin musulman duniya, waɗanda suke kan tafarki na magabata. Allah ya samu dace. Su ne kamar da muka fara bayani hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna dama al'umma za ta tsantsanka kanta. Mutane za su yi tafarruq. Ikhtilafi a musulunci ba laifi ba ne. A sami ikhtilafi na saɓanin fahimta, saɓanin ra'ayi, saɓanin bincike, saɓanin mai ake cewa nazari, duk wannan ba a musulunci ba matsala ba ne. Abin da yake matsala shine tafarruq, a sami iftiraqi a cikin abin da ya shafi aqida. Bangaren aqida shine hatsari. Shi hadisin ma nan yake nuni da shi. Magana ne na tafarruqi na aqida, ba na furu'a ba, ba kuma na mu'amala da makamantansu. A aqida ne abin matsalar take. Allah ya datar da mu. Shi sa sayyidina Rasulullah ya ce za a yi wannan kasuwar kaso 73, dukkansu za su zama ba 'yan layi ba ne, ba sa kan daidai, sun saki tafarki, yawa ba sa kan tafarki madaidaici sai ɗaya. Annabi ba sahabbai samfur, wato yadda kawai ma'aunin kawai ya bayar. Yawa ma'aunin shine waɗanda suka zama suna kan abin da annabi yake kai shi da sahabbai, ma ana alaihi wa ashabi, su ne kawai ba a ce musu ba sa cikin firaq. Su ana kiransu sawadul azam firqatun najiya. Allah ya samu dace. To musulmi wanda yake kan tafarki madaidaici ya je ya ɗauko 'yar firaq ya ce ita ce matarsa, to ya kawo fitina gidansa. Ya kawo fitina gidansa, ya yi mummunan zaɓi da kansa, ya kawo fitina. A cikin firaq wanda muka fi sani mu a nan nahiyar, muka fi takhalluki da su a zahiri ma, daga cikin firaq su ne akwai rawafid wanda ake kiransu shi'a. Yawwa, idan ka ɗauko ta yanzu ka ce matarka ce, to kaga ka ce a faɗa abin da aka ga dama na tozarta sahabbai a gaban ka kenan, a gidanka, kila yayanka masu taso a haka, wal iyazu billah. Domin da yawa kam da yawa mun ga waɗanda aka samu wannan kuskuren suka yi irin wannan auren. Rasuwa ta zo musu, matar ta karkatar da 'ya'yan gaba ɗaya ta ɗura su a cikin wannan shirbicin. To kaga shine hatsarin. Saboda haka mummunan zaɓi ne. Yawwa, mummunan zaɓi ne. Ko kuma ka ce daman an ce firaqul islam ana nufin kamar irin su rawafid, irin su mu'tazila, irin su khawarij, irin su qur'aniya, irin su duk su ne firaq. In ka haɗa su ne can, ka haɗa su ahmadiyya, dukkan su ne suka saki layin ma ana alaihi wa ashabi. Su ko sauran su ake ke musu ahlus sunnati wal jama'a, wanda suka yadda addinin nan yana cikin littafin Allah, suka yadda addinin nan yana cikin hadisai da sunna ta sayyidina Rasulullah, suka yadda addinin nan a wajen sahabbai za a koye shi da tabi'ai da atba'u tabi'in, shine qurunul fadila, karnoni mafiya daraja da mafiya kima, su ne madubin addini. Shi sa su ne a hakikatan su ne salaf. In an ce maka salafus salih, Ana gaya maka sahabbai, sahabbai wanda suke kan tafarki, dawa tabi'ai da suke kan tafarki, dawa atba'u tabi'ina da suke kan tafarki, su ne salafus salih. Bayan su ne aka yi khalaf, sannan aka zo mutaakhirun kamar namu zamanin kenan, Allah ya kiyaye. To idan mutum in zai zaɓi, in ke mace ce, ki tabbatar da wanda kika zaɓa yana cikin ziri na wanda suke kan wannan layin. Ya ake gane su? Za ki gane su da littattafansu na addini, ƙur'ani ne da sitta siha, littattafai na hadisai wanda aka aminta da su, su ma da su ne madogararsu. Sannan kila za ka tarar da akan mazahibul furu'a, la'alla suna kan mazhabobi na furu'a irin su malikiya, shafi'iya, hanbaliya, hannafiya da makamantansu. To waɗannan su ne wanda za ki ce suna kan wannan layi. In ka kalle su ta fuskacin aƙidar su, za ka tarar ko dai suna kan ƙa'ida ta aƙida ta wanda ake kiranta wahabiyya, ko kuma suna kan ash'ariya ko kuma maturidiyya, waɗanda ba su fita daga wannan zirin ba kuma ba su shige gona da iri a ciki ba. Ba su shige gona a cikin irin wannan layin ba. Dukkan su za ka tattara su ka sa su a tafarki na ahlus sunna wal jama'a. Kenan ana iya samun su a cikin waɗanda suke yan ƙungiyoyi na musulunci, ana kuma iya samun su a cikin waɗanda ba su ƙungiyoyi na musulunci, sannan ana iya samun su a cikin wasu daga cikin ɗariƙu na musulunci, kamar yadda wasu daga cikin ɗariƙun ba tafarkin ahlus sunna ba ne, amma wasu suna kan tafarkin ahlus sunna wal jama'a. In ka ɗauka misali a Sheikh bin Fodi tagammadahu Allah bi rahmatih, wanda ya tajdidul Islam a nan, zaka ga yana kan ɗariƙa ce ta Tijjani, amma ahlus sunna ne wal jama'a. Har ma ya rubuta littafinsa da yake kira Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a da makamantansu. To zaka ga dole in dai kana cikin wannan zirin, to in kana son kai kyakkyawan ba kai mummunan zaɓi, to kaka zaɓo ɗan firak, domin zai zo ya ci karo da aƙidarka, sannan ya zo ya ci karo da dukkan abin da kake gani na addini, shi kuma ya zo maka da akasin haka. Gida ya rikice, gida ya dare, gida ya samu matsala, Allah ya kiyaye. To wannan yana da shi ma mummunan zaɓi. Akwai wasu ganin cewar hatta zaɓi na waɗanda ba sa musulunci, misali za ka auro ba Yahudiya, za ka auro ko Kirista, to sai an jinjina sannan yake za ka ɗauke shi a kyakkyawan zaɓi ko kuma rarraunan zaɓi. Wasu suna sa wannan auren a matsayin mummunan zaɓi in baka jinjina ba, in baka isa kai ba, kar kai. Yawwa, domin in baka isa kai ba, idan kai 'ya'yanka ba su da makoma. Yi mana, ka je ka auri Kirista, kai kuma daman talaka ne fitik, sai ka auri Kirista, ƙila tana cikin Kiristanci, kai kana musulunci. Ƙila iyayenta mawadata ne ko ita tana da wadata, kai talaka ne fitik, 'ya'yan addininta za su tashi. Ka gane asara, ka haifa da mutane wanda ba za su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ba ka haifi waɗanda za su ƙara yawan al'ummar manzan Allah ba, ka auri waɗanda za su ƙara yawan ba hanyar manzan Allah ba. Shi sa auren wacce take Kirista ko ba Yahudiya ba haramun ba ne, amma akwai buƙatar bisa nazari ka auna ka ga ka cancanci ka yi. Idan Allah ya baka kana da ƙarfin wadata da wani matsayi mai kima, za ka iya narkar da ita, ka narkar da su, kai dangin nata ma wasu sai ka fusgo sun shigo musulunci. Amma idan baka da wannan, to kila kai sai dai naka zuri'a a narkar maka da ita a can, Allah ka kiyaye. Wallahu alam. Wannan nazari ne kawai, malamai ne za su iya tantance abubuwa da yawa in sun faɗaɗa nazari da bincike akan al'amura ɗin. To amma dai abin da mu muke faɗi shine a bisa nazari na zamantakewa, social psychology, shine auren firak, auren wanda aƙidar ku ba ɗaya ba, su ne firak, wanda kuke da bambancin aƙida. A gane aƙida daban, furu'a daban. Yawwa. To.
Wanda kuke da bambancin aƙida, aurensu shi yana da mummunan abu ne. Ne ka auro waɗanda za su ci karo da kan aƙida sahihiya li Allah da kake kanta. A zo maka da aƙida wacce take gaira sahiha, wacce ba ta da inganci, wacce ba karɓaɓɓiya ba ce, wacce tarihin kafuwarta ta tsiro ne saboda wata fitina ko wata siyasa ko wani buƙata, amma ba ta taho ba ne, ba ta gangaro ba ne tun daga Sayyidina Rasulullahi. Ita sahihiyar aƙida ita ce wacce ta gangaro tun daga Annabi da sahabbai, ta gangaro ta shigo cikin tabi'ai, ta gangaro ta shigo cikin atba'u tabi'in ba tare da ta tsinke ba. Ba tsinkewa, zaren yana tafe, sarƙar tafe take, bai tsinke ba. Wannan ita ce sahihiyar aqida. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Don haka abin da muke ƙoƙarin bayyanawa gaba ɗaya shine matuƙar ka zaɓi fasikai ko kika zaɓi fasikai, ka zaɓi fasika ko kika zaɓi fasiki, matuƙar ka zaɓi fajiri ko kika ka zaɓi fajira, matuƙar kika zaɓi zindiki ko ka zaɓi zindiƙiya, matuƙar ka zaɓi me waɗanda ba su kan aƙida ingantacciya, ko kika zaɓi wanda baya kan aƙida ingantacciya, to gaba ɗayanku mummunan zaɓi kuka yi, zaman ku zai zama mummuna, sakamakon zaman ku zai zama mummuna. A nan za mu taƙaita, za mu ɗora insha Allah shirye mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.